A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A yan uwa, alhamdulillahi, kamar yadda aka daɗe ana jiran wannan lokaci na wannan titsiye da za a yi wa shi wannan mutumi wanda yake tara bayan Allah ya nemi musu ƙarerai, yana cewa a cikin littattafai yake gani. To yau dai ƙarya ta ƙare, bori ya karbo ka. Jama'a sun shaida, an zo an zaunar da mutumin nan, an ce ya faɗi a cikin wani littattafai yake ganin waɗannan abubuwa da yake ɗora matasa a kai, amma ya kasa nunawa. Ya ce wai lokaci ne babu. Yanzu bari in nuna muku, kamar ni ne a ce, Allah ma ya kiyaye, ni na faɗi wannan abun aka zaunar da ni. Ai da na zo sai in ce ba ni mujalladi na kaza, jama'a gashi a shafi na kaza, wane ya ce kaza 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 kaza. Jama'a, haka ne ko ba haka bane? Yanzu minti nawa na ci da zaka ce babu lokaci? Kai makaryacin ina ne? Ka daina ɗora bayin Allah akan sharri, Allah zai tambaye ka. Kuma ku wa'annan matasa, ku ji tsoron Allah, ku dawo kan turba ta magabata. Garin nan cike yake da malamai, kuma duniya cike take da malamai. A bidiyon da ya ana igoba za a titsiye shi ko shaura kwana biyu titsiye shi, ya ce wai akwai littattafan da suka zo da wa'annan maganganun, ma'ana ya tanade su kenan. To da ya zo gurin, me yasa bai nuna ba? Wannan ya nuna muku ƙarya yake, yaudarar ku kawai yake yi. Ina shaida muku cewa ku dawo ku bi tafarki na bayin Allah. Don haka Allah ta'ala ya bar mu da bayin Allah nan, su kuma musamman Maulana Halifa, Allah ya saka musu da alkhairi, da 'yan togan malaman nan da suka tsaya tsayin daka sai an titsiye mutumin nan, da irin jajircewar da suka yi suka tasa gwamnati a gaba, sai ta zo an nuna mutumin nan ƙaryarsa a fili, jama'a sun gan shi. Allah ya saka Malam Masaudu Hotoro da alkhairi, Malam Kabiru Bashir, Malam Rabi Rijiyar Lemo, Allah ya saka muku da alkhairi. Wani ma ya ƙara, muna da barada da za mu cuna masa, za su karya ƙashin bayansa. Wassalamu alaikum warahmatullahi.